Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Wace ce Samha M Inuwa? Samha M Inuwa ta kasance an haife ta 17 ga watan Yuli 1997, wato shekaranta 22, a cikin birnin jihar Kano, Najeriya. Samha M Inuwa kyakkyawar matashiyar jarumar fina-finan Najeriya ce a masana'antar Kannywood. Ta samu karɓuwa a wajen fitowa a fim ɗin Fansa wanda Ali Nuhu ya ba da umarni. Don taka rawar da ta yi, Samha M Inuwa an zaɓe ta a matsayin mace mafi kyau jarumai ta City People Entertainment Award a shekara ta 2017. Hakan nan an zaɓe ta a matsayin mafi kyawun 'yar wasan kwaikwayo na City People Entertainment Award a cikin shekara ta 2018. Samha M Inuwa tana da burin yin fina-finai tun daga ƙuruciyarta. Yawancin fina-finan Hausa da take kallo ne ya zaburar da ita ta fara fitowa a wani fim mai suna Alhaki Kwikwiyo, sai Ta'addanci da Tabo, inda ta taka rawar gani. Ta samu suna ne bayan da ta yi fice a fim ɗin Fansa wanda Ali Nuhu ya ba da umarni. Ta yi fina-finai daga shekarun da ta fito kawo yanzu. Ta yi fim ɗin Ta'addanci, ta yi fim ɗin Alhaki Kwikwiyo, sannan ta yi fim ɗin Tabo, sannan ta yi fim ɗin Mijin Yarinya, ta yi fim ɗin Fansa, sannan ta yi fim ɗin Mariya, ta yi fim Wutar Kara, ta yi fim Jummai ko Larai, ta yi fim Matan Zamani, ta yi fim Hafizu, ta yi fim Gidan Kashe Ahu, ta yi fim Gurguwa, ta yi fim Mujadala, ta yi fim Sarina. Samha M Inuwa ta yi fina-finai da dama. Matashiya ce son kowa ƙin wanda ya rasa. Ta kasance fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood wanda yanzu tauraronta yake shanawa. Sai dai kuma a yanzu halin da ake ciki, Samha ta fi shanawa ne wato a shafin sada zumunta wanda ake kira TikTok da kuma Instagram. Samha ta kasance mace ce mai yawan jan magana ga al'umma ta yadda take yin abu, wanda dukkanin abin da ta yi sai ta ɗauko hankalin duniya ya dawo kanta. Kamar irin kwanakin baya da aka hango ta tana yaga kuɗi, tana keketa su, daloli tana yagawa sakamakon wani ɗan hatsaniya da ya shiga tsakaninta da wata ƙawarta da take nuna cewa ita fa ko nawa ne za ta iya gasan ta kashe saboda Allah ya bata kuɗi, ya bata sutura. Daga baya-bayan nan ta yi wato birthday, shekarun haihuwanta da ya zagayo, ta yi murna inda ta gayyaci mutane da dama kuma ta samu kyaututtuka mai tsoka da dama da dama daga wurin mutane da abokanan arziki. Sannan Samha M Inuwa a hoton da ta fitar ta yi wani hoto mai ɗaukan hankalin duniya wanda a zahiriya wani zai ce wannan shiga ce dai ga ta nan dai, amma ba ta shiga, ta yi shiga ta lulluɓe jikinta, amma zahiri abin da jikinta ya nuna tamkar wani motsi ne da yake tada sha'awan dukkanin wani ɗa namiji da zai ganta. Kuma ta yi wannan. Hakan ya jawo cece-kuce matuƙa a masana'antar Kannywood da wajen masana'antar Kannywood, amma hakan bai sa ta ta daina abin da take yi ba. Samha a yadda take nuna wa duniya, ita fa dukkanin abin da ta ji tana yi, tana yi ne don ra'ayin kanta, ba wai don wani ya yabe ta ko kuma don wani ya zage ta ba. A zahiriya dai Samha M Inuwa mace ce mai kyau wanda take da idanuwa, sannan take da zubi mai kyau wanda in ka kalle ta kai kanka ka san cewa wannan mace ce haɗaɗɗiyar mace. Sai dai kuma idan ta yi posting a shafinta na TikTok, daga lokacin da za ku bibiyi abubuwan da masu kallon wannan abubuwa suke yi, za ka ji wani ya yi magana mai kyau, wani kuma za ka ji maganar nashi saɓanin abin da ake sauraro, wani kuma zai yi magana based on abin da ya fahimta, wani kuma zai yi magana daidai da abin da ya ga ta aikata, wani ya faɗi alkhairi, wani ya faɗi akasin haka. To amma dai akan duba mafi akasari wanne ne ya fi gudana daga ciki. Shin abin arzikin ne ya fi wadata ko saɓanin hakan ne? To wannan dai kai da kake ji kake kallo kai ne za ka yanke alƙalanci. Mu dai abin da muka sani mun karanto muku taƙaitaccen tarihi ne a kanta, kuma tana nan tana shanawansa, tana shanawanta. Allah ya ba mai rabo.